Abu ne mai wuya mutane su mance da sunan ƙungiyar mayaƙan Boko Haram da suka yi ƙaurin suna wajen kaiwa hare-hare da dama da ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane da kuma asarar dukiyoyi. Ƙungiyar sun yi ƙaurin suna wajen yin garkuwa da mutane da suka haɗa da ɗalibai, matafiya, ma'aikatan agaji da dai sauransu, a inda wasu daga ciki suke samun nasarar kubutowa daga hannun mayaƙan. Alice ma'aikaciyar jinya ce da take aiki da hukumar da ke tallafawa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, wanda ita ma mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka ɗauke ta shekaru 6 da suka gabata. A yanzu ta yi nasarar kubutowa daga hannun mayaƙan tare da wata mace da ita ma ta samu nasarar kubutowa daga hannun 'yan ƙungiyar ta Boko Haram.
Sai godiya ga Allah. Ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah, because mu samu kanmu yau a inda muke haka sai dai ikon Allah, ba ƙarfin mu ba ne, iyawanmu ne da addu'o'in ku gaba ɗaya. Yes, addu'o'i ne. First and foremost addu'o'i ne gaskiya. Mun gode ma kowa da kowa da ya samu addu'a har Allah ya tabbata hakan ya zo har muka ga kanmu a wannan rana.
Tuni dai aka danƙa su a hannun gwamnatin jihar, inda kwamishiniyar bunƙasa harkokin mata Hajiya Zuwaira Gambo ta karɓe su.
To alhamdulillah, a taƙaice dai yau ranar farin ciki ne, domin Allah ya da mana da gida yaran 'yan matanmu guda biyu bayan kusan shekara 6 da suka yi a hannun 'yan Boko Haram. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah, kuma muna fata nan ba da daɗewa ba wasu kuma za su sake fitowa insha Allah. Daga nan za mu kai su rehabilitation center, inda za a ci gaba da kula da su yadda sojoji suka kula da su. Sa'annan mu duba lafiyansu da yanayin psychological abin gansu. Bayan shi kuma sai mu fara neman 'yan uwansu. In ba wata matsala sai mu nemi yadda za mu yi da su gidajensu su koma wurin iyalansu.
And we will never get tired of urging them to come out.
Manjo Janar Kenneth ya ce ba za su gaji da kiran mayaƙan ƙungiyar da suke cikin daji da su fito su ajiye makamansu don a zauna lafiya. Alice ta fito tare da wani yaro guda ɗaya wanda ta haifa tare da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a lokacin da take hannunsu. Husaina Muhammad, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya.